Rahmanir Triplet babi na 147. Ya muna shirin koma inda ya zaki wani ɓoye fuska, ki ɗago ki gaya min gaskiya, kina son shi ko yaya? Da ya magana cikin zolaya, shi dai Irfan sai murmushi yake bawan Allah, duk ya rame kamar wani mai ciwo, kuma ba wani ciwo da yake damunsa, kawai rashin samun kwanciyar hankali ne ta sako shi a gaba. Kada ku takura wa ‘yata, cewar Daɗin Jeli. Hannu ya saka ya karɓi wayar da ke hannunta. Lambar sa ya sanya a wayar ta yayi flashing, sai ga numban ta ta shigo wayarsa. Maida mata da wayar ta yayi a cikin hannun nata yana faɗa. Yayan Mike, ku ƙyale ta ne. Zuwa gobe zan dawo muku da amsa. Ita dai Mama Aila sai kallon AA take. Ita kuma Aila sai bacinta take a cinyar mijinta. AA na ƙoƙarin sake yin magana aka sako labarai a TV. Ku ƙara mana volume, cewar Abi. Anti ce ta ƙara volume ɗin. Natsuwa suka yi dukansu don saurara. Wata 'yar da jarida ce ke magana kamar haka. A safiyar yau ne Allah ya yi wa shahararren ɗan siyasar nan wato Abubakar Salahuddin rasuwa. Ya rasu ne kuma sakamakon taimakon da ya je yi. Duk wanda ya san Abubakar Salahuddin ya san shi mutum ne mai taimakon talakawa. Yana kan hanyarsa ta zuwa gidan hutawarsa da ke cikin Kaduna. Ya hangi wata yarinya a bakin titi tana zaune tana kuka. Matashiyar budurwa ce da za ta kai shekaru 18 zuwa 19 a duniya. Ganin hakan kun san shi da taimako ya sa ya ce a tsayar da mota. Da kansa ya fita ya nufi inda wannan yarinyar take zaune tana kuka. Duk mai hankali ya ga yarinya budurwa da daddare aka hanya tana kuka, dole zai tambaye ta ko me ya faru. Yana isa wajen ta dan ya tambaye ta me ya faru. Yarinyar ta zaro wuƙa mai kaifi ta shammashe su ta daɓa mishi a iya ƙarfinta a cikinsa. Daga shi sai wasu 'yan sanda biyu dama suka tafi. Nan take yayi ƙoƙarin faɗuwa ƙasa, 'yan sanda suka riƙe shi. A nan ne ita kuma yarinyar ta gudu. Babu security sosai a tare da shi. Gidan hutawarsa zai je hutawa, shi yasa bai ɗebi securities ba. Dama mafiya yawancin lokaci haka yake. Daga nan 'yan sandan suka ɗauke shi zuwa asibitin. Tun a hanya Allah ya mishi cikawa. Ya ce gagarin ku. A safiyar yau muka samu labari, ita kuma yarinyar ta gudu. Sai dai an yi nasarar samun hoton fuskarta. A yanzu haka jami'an tsaron sun bazama neman ta. Wannan shine hoton Abubakar Salahuddin tare da makashiyar tasa Jahan Nawazuddin da 'yan sanda suka samu hotonta. A nan ne muka san cewa 'yar gidan Nawazuddin ne, wanda ya kasance tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa da ya rasu ta hanyar haɗari. Sai abin mamaki a nan shine Nawazuddin da ya mutu da shi da familinsa duka. To ban sanya aka yi ita kuma Jahan ta kasance a raye ba. Hukuma suna nan suna bincike. Ko me yake ciki, za mu rinƙa kawo muku labarai akai-akai. Ku kasance da mu, mun gode da sauraron mu. A wani irin mahaukacin razana AA ya miƙe tsaye don Abubakar Salahuddin ba kowa ba ne face mahaifinsa da ya haife sa, Ahmad Abubakar Salahuddin, shine suke ce mishi AA. Miƙewa su Abba ma suka yi don su taushe shi saboda duk sun san mahaifinsa ne. Miƙewa ita ma Mama Aila ce tana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna mini mutuwar Abubakar kafin na bar duniya. Azzalumi, mugu, macuci, ban so ka mutu a haka ba, na so ne ka mutu a wulakance wanda ko kare sai ya fi ka daraja, baƙin shaidani. Tana magana tamkar wadda ta zare, da alama farin ciki ne ya yi mata yawa. Kwantar da Aila a hankali Daɗin Jeli ya tare da miƙewa yana faɗin, mama lafiya, me yake faruwa? Menene tsakaninki da Abubakar kuma? Nisa ta tana ta uban murmushi wadda tunda ta zo gidan bata taɓa yin shi ba. Abdulmalik, wannan Abubakar ɗin da kake gani ba mutum ba ne, sheɗan ne ya zo a siffar mutum. Ba kuna tambaya ta waye uban Aliya ba? To shine uban Aliya. Tashin hankali. Nan take kallo ya dawo kanta, gaba ɗaya falon suka zuba mata ido. Aila baiwar Allah sai zuba barci take, bata san me yake faruwa ba. Shine mahaifin Aila kuma, cewar Abi. Kware kuwa shine uban Aliya, babu wata tantama, bakin azzalumi. Ai na so Aliya ta girma ta kai mishi kanta da kanta ne, idan ya isa yanzu kuma ya ce ba yarsa bace. Ai da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, da ya tashi bani ita sai ya bani ita kamar uban nata sak, babu inda ta baro shi. Lokacin da take cikin ciki na ya ce ba cikin sa ba ne, ni kuma na san ba mazinaciya bace, ban taba zina ba sai da shi. Bayan shi ni ban taba kusantar wani ɗa namiji ba. Na san cikin sa ne, amma ya ce ba nashi ba ne. Ya bar ni cikin bakin azaba da wahala saboda son kan irin nasa. To gashi yanzu babu wanda isa ya daga idanu ya kalli Aliya ya kuma kalli Abubakar ya ce ba ubanta ba ne, kamar har ta idanunsa bata bari ba. Tana magana tana murmushi, yau zuciyarta fari tas. Cikin dakiya Abi ya ce, dan Allah ki yi mana bayani dalla dalla yadda za mu gane ya aka ya zama mahaifin Aliya. Kun taɓa yin aure da shi ne? Dariya ta yi kamar zautacciya, da alama ta cuci sosai na abin da ya mata. Da alama yau farin cikin ya zautar da ita. Ba ta jin komai yau sai murna, don haka bata damu ba, za ta iya wangala komai yau don ta san ko bata faɗa yau ba to dole gobe ta faɗa, don dole mijin Aila ya buƙaci jin tarihinta. Don haka nan take ta buɗe musu aiki mai gaba ɗaya. Ni ban taɓa yin aure ba, Aliya shegiya ce kuma ga ubanta nan a gaban ku. Yanzu aka gama labarai a kansa. Yanzu ni bana jin komai a raina, ko yanzu na mutu hankali na ya kwanta. Abubakar Salahuddin bakin azzalumi ne. Ku ne kuke kallonsa kamar mutumin kirki saboda ya sanya Fatar ɓauna ya lulluɓe wa duniya laifukan da yake aikatawa. Da Abubakar da Faruk, wallahi ko sun tuba sai sun ɗanɗana azaban Allah, don kuwa akwai da yawan al'umma da suka mutu ta sanadiyar su. Wa'innan azzaluman guda biyu, wallahi sai Allah. Bata kai ƙarshen maganar ba AA ɗaga hannu zai zabga mata mari. Cak ta riƙe hannunsa tana ƙare mishi kallo. Saboda ina faɗar gaskiya akan ubanka shine zaka mare ni? To kai kanka ka kalli kanka da kanka, ka kalli Aliya da ke kwance tana barci, zaka iya bambanta fuskarka da tata ne? Bari ka ji, idan ka yi kuskuren mari na, wallahi wallahi sai na kwanto wa gaba ɗaya zuri'ar ku ruwan da ba za ku iya tsayar da shi ba. Sai na bankaɗo duka laifukan ubanka da ɗan uwansa wa duniya. Sai ya zama ba ku da idanun fita ku kalli jama'a saboda kunya. Wasu kuma baƙin ciki ne zai kashe su. Idan kuma ka ce ba haka ba, to bismillah, za ka gane shayin ruwa ne. Dama na rufe ne don saboda kada ya kashe min 'yata. Na ɓuya ne don kada ya kalli Aliya ya kashe ta. Shi yasa ban fito na nuna wa duniya ɓarnar da suke yi ba. Amma yanzu ka bi a hankali. Wani irin azababban kululun bakin ciki ne yasa AA zubewa ƙasa kamar gawa ba numfashi. Kansa su Abi suka yi suna ambatar sunansa, amma ko motsawa bai yi ba. Ruwa Irfan ya ɗauko mai sanyi a firij ya zo ya zuba mishi. Ko motsi bai yi ba. Daga ƙarshe dai suka kwashe shi zuwa asibiti don ceto rayuwarsa. Ita kuma Mama Aila sama ta haura ta nufi ɗakinta. Don yau zuciyar ta fes, anti kam tashin hankalin yau. Hanan kuwa tunda aka fara hayaniyar ta bar falon. Dan ba ta son hayaniyar ita ma. Yanzu babbar abin tambayar a nan shine, a ina Mama Aila ta san mahaifin AA? Menene yasa kuma ya ce ba cikin sa ba ne? Akwai lauje cikin naɗi. Misalin ƙarfe 8 na safe, shirye suke cikin shiri iri ɗaya, sai dai wandon Arif ya fi shiga kalar brown sosai, na Asif ya fi light. Zaune suke a garden, da alama dai shirin zuwa wani wajen suka yi. Zuba Asif dara da idanun nasa yayi yana kallon yadda fuskarsa take wani kyalli. Da alama yana cikin farin ciki, sai aikin latsa waya yake. Wai Asif, ya na ga sai wani fresh kake yi ne? Seriously ne ja ta karɓe ka kai da Lion, sai wani kyalli face ɗin ku yake yi. Zo ka gaya min meye sirrin? Bai dago ba, yana ta fama aikin latsa waya, sai murmushi yake. Heartbeat ta yi kira. Kana ji Arif? Heartbeat ce ta yi mini ciki, shi yasa kaga nake wannan kyan. Ya kai ƙarshen magana tare da miƙewa don Akila ta ce ya zo yanzu. Arif ya gama fahimtar tunda Asif ya fara soyayya ya dawo mana mutunci. Da an yi mishi magana zai shera mutum. Ko kuma ya mayar musu da amsar iya shege. Yanzu me na wani cewa wai Heartbeat ce ta yi mishi ciki daga tambaya. Yana can yana tunani sai ya ji tashin motar dan uwan nasa, alamar daga sai barin gidan zai tafiya zai yi kenan. Miƙewa yayi da sauri ya nufe shi don tare za su je su gaida Ammi, ya kalli Heartbeat ɗin shi ma. Lokacin da ya isa wajen, Asif ɗin ya kashe motar ya fito zai nufi cikin gida. Ina kuma zaka je? Mu tafi mana. Dan juyawa yana faɗin, yawa Arif, zo dan Allah, zo mu je ka kalli wani abu. Ba musu yabo bayan sa kai tsaye ɗakin da Jahan take yi nufa. Ita kuma Rimsha sai zuba barci take yi. Shi ma Layin haka, da alama dukansu a tsananin gajiye suke. Da sallama ya shigo cikin ɗakin, tana zaune a bakin gado ta farka. Tunda Arif ya ɗaura idanunsa akan ta ya ce tabbas gaskiyar Asif ne. Duk yadda aka yi wannan jinin Uncle Hussein ne. Akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninsu don kamar ta yi yawa, amma bari su je wajen Heartbeat su dawo. Tunda Rimsha tana nan za ta warware musu. Sannu suka yi mata, sai bin su da idanu kawai take, tana mamakin me kuma ya kawo ta gidan Turawa, ko dai a ƙasar Turai take ne, to yaushe aka kai ta can? Iya sanin ta a Najeriya take. Ganin ta ƙi yin magana ne yasa Arif ya ce kila ba ta magana ne, yanzu dai mu je mu dawo, zan gaya wa sista ta kula da ita kafin mu dawo, sai mu san abin yi. Okay, Asif ya amsa, ya kuma ji matsanancin daɗi da Arif ya yarda da cewa tabbas tana da alaka da uncle ɗinsu. Ya yi murna da hakan. Jiya suka yi suka fice daga ɗakin zuwa na Rimsha. Ganin sai barci take yi ne yasa Arif ya rubuta message a wayarta akan idan ta tashi akwai baƙuwa da ke ɗakin Imran, ta ɗan taimaka mata kafin su dawo. Daga haka suka nufi waje don su je wajen Heartbeat. Layin kuwa tare suka yi sallar asuba da shi. Da haka sun san yana lafiya yana barci. Misalin ƙarfe 9 Rimsha ta farka daga barcin gajiya da take, da ƙyar ta sako ƙasa ta nufi toilet don yin wanka. A gurguje ta yi wanka tare da shirya cikin ƙananan kaya ta fito da nufin ta duba su Arif don su ci abincin, yunwa take ji. Ganin babu kowa a gidan ne yasa ta dawo cikin ɗaki ta ɗauki wayarta idan don ta kira Arif ɗin. A nan ne ta ci karo da saƙon da ya ajiye mata na baƙuwar da suke da ita. Fasa kiran nasa ta yi, ta ce bari ta fara duba baƙuwar. Fitowa ta yi ta nufi bedroom ɗin, bakin ta ɗauke da sallama ta shiga. Askwana ta sanya hannu tana murje idanunta don ta tabbatar da kanta abin da take kalla gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Ita ma Jani a razana ta miƙe tsaye tana mai murza idanunta don ta tabbatar da kanta ba mafarki take yi ba. Jihan, Rimsha ta ambaci sunanta tare da tafiya da gudu ta rungume ta. Ita ma rungume ta ta yi sosai, suka shiga kewaye ɗakin suna ruwan hawaye. Rimsha, dama kina raye? Ta faɗa tana ƙwalla. Ina raye Jihan, ina raye. Dama ke ma kina nan Kaduna? Shine Sadiq bai gaya min ba. Rimsha, bana Kaduna, dogon labari ne, zan baki daga baya. Yanzu dai ina su Momi? Ta yi magana tana raba jikinsu. Ban san inda suke ba, Daddy kawai na san inda yake. What? Daddy kuma? Ta faɗa tana zaro idanu kamar za su faɗa ƙasa. Eh Jahan, yana nan yana raye, bai mutu ba. Za ta yi magana kenan suka ji jiniyar motocin 'yan sanda ya karaɗe ko'ina a unguwar. Da alama jigajigan 'yan sanda ne, da alama kuma suna da yawa. Don motocin nasu manya ne. Jiniya ya karaɗe ko'ina tamkar filin yaƙi suka nufa. Kallon juna suka yi, zo mu je waje mu gani menene, cewar Rimsha. Da yake Jahan bata da tsoro ko kaɗan.
Ƙarfin hali da dakiya sai ta bi ta suka nufi wajen don su ga me. Daga bakin ƙofar falon ƙasa suka tsaya suna hangen gate ɗin gidan, amma kafin su fito sai da Jahan ta sanya doguwar rigar Ramsha, dan ba wani kayan arziki ba ne a jikinta, daga tirikwata sai vest. Shi yasa ta ce ba za ta fita haka ba, duk da bata san su waye ne a gidan ba. Sai da Ramsha ta ɗauko mata doguwar rigarta. Can suka hango gateman yana drama da 'yan sanda akan lalle ba za su shigo gidan nan ba. Su kuma sun kafe sai sun shigo. Daga Ramsha har Jahan ba su san menene yake gudana ba. Gara ma Jahan ba ta yi mamakin ganin 'yan sandan ba. Waya gateman ɗin yayi wa Lion da 'yan sandan suka matsa. A lokacin shi ma ya tashi daga barci. Ya fito daga wanka kenan. Yana tsaye a gaban mirror ɗaure da towel a ƙugunsa. Umarni ya bawa gateman ɗin ya bar 'yan sandan su kama yarinyar tunda akan aikin su suke. Shi ya san menene doka. Dan su ne doka, su ne suke tarwatsa da abi doka. Tunda sun ce kisan kai ta yi, to su kama ta, kuma sai ya yi ji dalilin da ya sa su Asif za su kawo mishi mai laifi. Ba zai ce kada su kama ta ba tunda bai san wace ce ba, bai kuma san gaskiya akan me ya faru ba. Kuma kun ga news ɗin da suka baza a gari kan dabawa Abubakar Salahuddin ɗin wuƙa ta yi a ciki. Kuma ko su Asif ne za su yarda da yes ta daɓa mishi ɗin. Dan ko akan hanya suka ganta ana binta, ba san daga ina ta fito ba. Sai dai idan sun yi bincike mai tsanani ne suna iya gane gaskiya. Amma yanzu dai duk yadda za su yarda akan abin da ake kenan. Shiga police ɗin biyu suka yi, mace ɗaya namiji ɗaya, inda su Jahan suke tsaye suka nufa. Ko motsi Jahan bata yi ba, babu kuma alamar tsoro ko ɗigo a ranta. Ita kuwa Ramsha ta tsorata, sai ambatar sunanta take tana tambayar ta lafiya. Su koma cikin ɗaki, amma ko motsa Jahan ɗin bata yi ba. Kama ta macen ta zo ta yi tana faɗin, "Wuce mu tafi." Gangame ta Ramsha ta yi tana kuka tana faɗin, "Dan Allah kada ku tafi da ita. Wallahi bata aikata laifin komai ba, dan girman Allah ku sake min ita. Wayyo Allah na, na shiga uku. Daddy, ka zo ka hana su tafiya da Jahan, za su tafi da ita." Jahan ɗin koko a jikinta kamar ba ita ba, kamar bata san hukuma ne suka zo kama ta ba. Tsakaninta da Allah Ramsha take kuka kamar ranta zai fita. Haka suka tafi da Jahan ɗin tana ji tana gani. Da gudu ta koma cikin gida ta ɗauki wayarta don ta kira su Arif ko dadinta. Har wani jiri take gani ga yunwa. Nan ma Arif ta kira, bugu ɗaya ya ɗauka. A haukace ta kasa nutsuwa ta fara gaya mishi abin da yake faruwa. Zaro idanunsa yana tambayar ta dama tana da sista ne? Kenan gaskiya Asif ne da ya ce sistan ta ce. Muryar ta na rawa ta gaya mishi eh, tana da sista, su biyu daddy ya haifa. Cikin kwanciyar hankali ya ce, "To ya isa haka. Ba dai yar uncle ba ce? To kada ki ji komai, dole ma su dawo da ita. Bari na dawo mu yi magana da Lion. Wai laifin me ma ta yi musu ne?" Da ta iya furta, "Ban sani ba, ban sani ba ya Arif. Kawai sun tafi da ita ne, kuma ni ma ba su gaya min abin da ta yi ba." "To shikenan, ya isa, ki kwantar da hankalinki. Ina nan juyowa yanzu. Na ma fasa zuwa wajen heartbeat ɗin. Asif zai je shi kaɗai. Bari na hau abin hawa na dawo." Okay da amsa da shi. Katse kiran yayi dan baya son jin kukanta. Ɗaura wayar saman bedside drawer ta yi tare da kifa kanta da jikin gado tana mai ci gaba da kuka mai tsuma zuciya. Duk da ta yarda da Arif, ta san idan ya ce abu to zai aikata, sai dai hankalinta ya kasa kwanciya ne don ta san idan Lion bai ba da goyon baya ba, shi ma Arif ɗin dole ya haƙura. Abin da bata sani ba shine His Excellency dukansu kakansu ne. Suna da damar su ce musu ga abin da suke so a yi musu, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Abin da ya shafi doka, shi kanshi His Excellency sai ya nemi jin ta bakin Lion ɗin, sai abin da ya yanke za su yi amfani da shi. A wannan hali Arif ya shigo ya same ta, ko kaɗan bai ji daɗin ganin tana kuka har haka ba. Rarrashin ta yayi tare da ya mata alƙawarin kada ta damu, dole sistan ta za ta fito da izinin Allah. Amma bari ya yi magana da Lion, zai je police station ɗin yanzu da kansa don ya ji laifin da ta aikata da har za su kama ta. Idan ma laifin babba ne, to ya yi mata alƙawarin zai tsaya tsayin daka ya bincike akan case ɗin sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Sai inda hujjojinsa suka ƙare, don ya san Lion ba zai taɓa tallafawa rashin gaskiya ba, duk wuya duk daɗi yana bayan gaskiya. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta shiru, miƙewa ya nufi bedroom ɗin Lion, zaune saman sofa ya isko shi yana latsa waya, kusa da shi ya zauna cike da kula ya ce, "Good morning." Bai amsa mishi ba, dama ya san ba amsawar zai yi ba, don haka sai ya ci gaba da cewa, "Zan je police station na dawo." Jinjina mishi kai alamar okay ya ji, idan na dawo za mu yi magana, nan ma jinjina kai yayi. Ya kuma bar shi ya shiga case ɗin ne don ya gano Jahan 'yar Nawazuddin ce, sai dai ko da take 'yarsa, idan har bata da gaskiya to shi babu ruwansa, ba zai shiga rigimar ba. Yanzu kuma ba zai bincike akan case ɗin nata ba, dan akan na babanta yake har yanzu tukuna, da saura bai kammala ba. Wani sabon babi ma ya buɗe akan binciken. Me yasa ka yin faɗa jiya? Kuma da waye kuka yi faɗar? Yayi maganar ba tare da ya ɗago da kallonsa ba. Wayanda suka biyo yarinya ne suka nemi yi min ba daidai ba, shine na taka musu burki. Shiru yayi kamar ba zai sake yin magana ba, can kuma sai ya ce, "Yana da kyau ka daina wasa da ciwon ka. Ka san me zai iya biyowa baya idan har baka bari wajen nan ya warke ba. Wajen zai iya ci ya tafi kai tsaye ya huda zuciyarka. Yana da kyau ka kula." Jinjina mishi kai yayi dan shi ma ya sani tabbas idan yayi wasa da wannan ciwo to rayuwarsa tana cikin babbar haɗari. Miƙewa ya tare da manna Lion ɗin sumbata a kumatu yana faɗin, "Zamu je da Mark." Jinjina mishi kai yayi tare da maido da mishi da martanin sumbatan shi ma.
Waje ya nufa. Kafin ya fita sai da ya sake koma a ɗakin Ramsha don ya sake rarrashin ta. Na fata kafe mishi akan lallai sai ta bi shi sun tafi. Bayan da ya iya, inda yana son farin cikin ta, dole ne ya tafi da ita. Hannunta ya kama suka nufi falon ƙasa. A kicin ya isko Mark, nan ya sanar da shi za su je zuwa police station mafi kusa. Okay ya amsa cikin girmamawa yana sanar da kansa ƙasa. Kai tsaye police station ɗin na kusa da su suka nufa. Ita da Arif a gidan baya suka zauna. Sai kwantar mata da hankali yake yana ƙarfafa mata gwiwa akan kada kada ta damu. Lallai Jahan ɗinsu za ta fito. Ko da suka isa police station ɗin, 'yan sandan suka sanar da su ba nan aka kawo ta ba. Tambaya yayi suka yi mishi kwatance, ya kunna Google Map suka ɗauki hanya. Sai dai kuma abin mamakin, ko da suka je wajen sai aka ce musu ba ta nan, an wuce da ita kai tsaye prison dan ba ƙaramin laifi ta aikata ba. Bai tsaya tambayan me ta aikata ba, ya ce da Mark su je prison ɗin. Wani ɗan sandan ne ya sanar da shi ai ba za a bar kowa ya ganta ba. Ko kallon inda suke bai yi ba dan bai ga uban da ya isa ya hana shi ganin ta ba. Waya yi wa layin akan yana son ganin ta, ya taimaka ya shirya haɗuwarsa kafin su isa prison ɗin. Da farko kamar ba zai yi ba, sai kuma tunanin kyautata musu da irin tsantsar ƙauna da daɗin Ramsha yake nuna a triplet ɗinsa ta faɗo masa. Ya kuma tuna irin ƙaunar da triplet ɗin suke yi wa daɗin. Hakan ya sa ya amsa da okay tare da ciro waya kai tsaye ya kira president na Nigeria. Da yanzu already sun san da yana cikin ƙasar, sun san shi ne ya zo. So mafiya yawan lokuta baya kiran His Excellency, a nan kawai yake shirya duk abin da yake so. Ko da suka isa prison da aka kai ta, wani ganduroba ne ya yi musu jagora zuwa ciki. Sai mamaki Ramsha take, wai ba da an ce ba za su sami damar ganin ta ba, to ya aka yi da kansu suke yi musu jagoranci zuwa ciki kuma? Sai tambayar kanta take, ba ta san cewa duk da ba ƙasar su bace suna da damar yin abin da ya fi na ɗan ƙasan ma, saboda sun fito daga babbar ƙasa, kuma ga His Excellency, ai dole ma a yi musu abin da ya fi na ɗan ƙasa. Ofisin ogan nasu ya wuce suka zauna. Idan ba dan sun manya ba ne, yaushe za a ce yarinyar da ta kashe ɗan takarar shugaban ƙasa a ce har wasu za su iya samun damar ganin ta? Har cikin ofis ɗin Mark ya bi su, dan haƙƙi ne a wuyarsa da ya kula da Arif, kada ya bari wani abin ya taɓa shi. Saman doguwar kujerar da ke cikin ofis ɗin Arif da Rimsha suka zauna, shi kuma Mark yana tsaye kamar wani robot. Ba a ɓata musu lokaci wajen fito da ita ba, da gudu Rimsha ta miƙe ta je wajenta. Cikin sauri Arif ya riƙe ta yana girgiza mata kai. Shi tun daga farkon kes ɗin ya fahimci akwai zalunci a ciki. Na farko, a kallon da ya yi wa Jahan bata kai shekarun da za a yi mata irin wannan hukuncin ba. Na biyu, yadda suka zuba mata tsaro kamar wata ƙasar gomar 'yar ta'adda. Na uku, yadda suka wuce da ita prison kai tsaye kamar dama jira suke a kama ta. Akwai wasu ƙananun dalilai da, amma wayannan su ne manya. Yadda kes ɗin nata ya tafi ma san ba tsari, dan sun yi abin ne a yunwace suna son kama ta, sai kuma suka fito da duniya hakan. Mai basira tsaf zai iya gane ina suka dosa. Sai dai fa Arif bai damu sosai ba, dan yana ganin kamar mu dokokin ƙasar mu ce a hakan kenan, shi yasa bai damu ba. Ya fi son ya ji magana daga bakinta, dan ya yi imani gaba ɗaya jikin jinin Nawazuddin ba za su yi ƙarya ba. Ya yarda da su, ya yi wa unkun nashi kyakkyawar yarda. Ƙasan kafet da ke wajen ta zauna, hannunta na sanye cikin sarƙa wadda ya tafi har ƙafarta. Shiru Arif ya ɗan ya zuba wa sarƙar idanu yana kallon su. Shi dai ya san gunguma gunguma 'yan ta'addan ƙasa da ƙasa suke ɗaurewa da irin wannan sarƙa, amma an tashi an lafka wa 'yar yarinyar da bata wuce goyo ba a cewarsa. Wani ganduroba ɗaya daga cikin waɗanda suka fito da ita ne ya ce, "Sir, kuna da only 10 minutes." Bai bi ta kansu ba don bai da ga uban da ya ya saka mishi time a rayuwarsa ba. Idan ya ga dama ma ba sai ya ce zai bar wurin da ita ba ma ya ga ƙarshen iskanci. Idan ya ce lallai ba zai tafi ba sai da ita, ai dole layin ya zo, kuma dole His Excellency ya saka baki. Dan su fa ƙasar America tsuntsuwar ƙasar su ma ranta na da muguwar daraja, bare kuma mutum ɗan cikin ƙasar su. Mutum ɗin ma jika ga His Excellency, ai dole ma su tursasa ƙasar Najeriya a bawa Arif Jahan dan ya bar wajen kada wani abun ya same shi. Amma ba zai yi hakan ba dan ya san doka kuma ba zai taka ba, saboda suke faɗa kullum a bi doka, suke kama masu karya doka su hukunta su. To idan su ba su bi ba, to waye zai bi kenan? Cikin sanyin murya ya tambaye ta ya sunanta. Kin magana ta yi kamar bata ji shi ba, sai kallon ƙasa take abinta. Kallon Rumshe yana faɗin, "Our queen bata magana ne?" Tana magana ya Arif, bari ka ji na tambaye ta. Sakowa ƙasan ta yi kusa da ita, tana hawaye ta fara magana tare da riƙon hannunsa cikin na juna. "Jahan, da Allah ki yi mishi bayani, ki gaya mishi gaskiyar abin da ya faru, wallahi zai taimaka. Kin ga shi ya taimaka min ya kuma taimaka wa Daddy, na san ke ma ba zai bar ki ba." Jinta ambaci Daddy yasa Jahan ta ɗago idanunta da suke farare tas babu alamar ɗigon hawaye, suna bushe garau kamar bata san me ake tuhumarta da shi ba. Har wani haske idanun nata ma suka ƙara. Shi kansa Arif ya sha mamaki dakiya irin nata, ga ta yarinya, ga ta a prison, sannan jikinta duk ya sha sarƙuna a ɗaure kafa da hannu, amma aka ko a jikinta. Bugu da ƙari ga ta mace, abin dole a jinjina mata kuma a yi mamaki. Idan da wata macen ce, ai da ta rinka ihu kenan ganin ta a hannun hukuma. Shi ma dai sakkowa yayi don ya kama Rimsha ta daina kuka. Mamaki ne ya kama Mark yadda Arif yake ƙaunar su Rimsha. Ko a mafarki bai taɓa tunanin ɗaya daga cikin triplet zai yi hakan ba. Ya sauko ƙasa ya zauna a saman kafet shi da Rimsha. Abin dole ga wanda ya san su a baya yayi mamaki. "Jahan, wallahi Daddy ya yarda da shi sosai, ki yi mishi magana kin ji?" Cewar Rimsha, kuma da harshen Hausa ta yi maganar. Jinjina mata kai Jahan ɗin ta yi alamar to.
My name is Jahan Nawazuddin Salman Sultan. Ta ba shi amsa. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke, don kuwa har voice ɗinta sak da daɗinta ne, babu inda ta baro shi. Hannun Ramsha ya kama suka koma saman sofa suka zauna. Baya son ganin ta tana kuka. "Okay Jahan, zaki iya gaya mini akan wani laifi suke tuhumar ki da kuma gaskiya abin da ya faru?" Ba musu ta gaya mishi akan laifin kisan kai suke tuhumar ta da shi. Ba ƙaramin tsorata Ramsha ta yi ba. Shi dai Mark ya zuba musu idanu ne yana kallon ikon Allah. Jahan na magana kamar wata babbar jarumar soja. Babu tsoro ko ɗarɗar a muryarta. Kai tsaye ta ce, "Kisan kai lallai." "Okay to, daga gaske ce kika yi kisan?" Jinjina mishi kai ta yi alamar eh, ita ta yi. Ramsha bata san lokacin da ta kurma ihu ba da ƙarfi ta ce, "Wallahi ƙarya ne. Ni na san wace ce ‘'yar uwata, tana da faɗa sosai, amma wallahi ko kaza ba za ta iya kashewa ba, ƙarya ne." Rungumar ta Arif yana ƙoƙarin miƙewa don komai ya lalace tunda Jahan ta amsa da bakinta ita ta yi kisan. Shikenan kuma. Har zai miƙe sai kuma ya koma ya zauna yana ƙarewa Jahan ɗin kallo. Mark ne ya gyaran murya cikin girmamawa ya ce, "Sir, I'm sorry to say, amma wannan yarinya ba ita ta yi kisan nan ba."
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku yi danna ƙararrawa, ku yi mana like.